Da aka je wurin za a yada zango, suka fito da sanduna da zanen su ko temple din su ko tsumokare da suke tare da su, suka yi rumfa, suka yi rumfuna, suka yi tent, suka je suka ɗebo ruwa daga inda ake ɗebo ruwa daga nesa, duk suka kawo. Manzon Allah ya kalle sai ce zahabal muftiruna bil ajri, yau kan waɗanda ba sa azumi sun kwashe lada. Waɗanda ba sa azumi yau kam sun kwashe ladan, sun tafi da shi. Ma'ana sun zo sun yi mana rumfar zama, sun je sun ɗebo ruwa, sun zo sun dafa abinci, mu muna zaune. Zahabal muftiruna bil ajri, ma'ana waɗanda ba su azumi sun riga sun tafi da lada. Idan ka kalli hadisin sai ka auna ka ga wani hali kai ka samu kanka a ciki. Duk wanda kalan da ka samu kanka a ciki da ya dace da sunna sai ka bi. Zaka iya yin azumi ba tare da wahala ba ka yi. A ba za ka yi azumi ba saboda akwai wahala, shikenan sai ka fasa azumi. A ka ɗauki azumi daga baya ka ji yunwa sai ka ci abinci. Duk wanda kai kowanne kana da goyon baya na sunna. Kana jin wahala da wahala ta yi tsanani ka ce kuma dole sai ka ƙara azumi, to nan manzon Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar. Baya daga cikin ayyuka na da'a mutum ya ce yana jin wahala cikin azumi kuma ya ce dole sai yayi azumi din ba zai sha ruwa ba, gashi kuma a halin tafiya. An gane ko? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. An ce ku rama fa iddatun min ayyamin ukhra, saboda me? Wa litukmilu al-iddata, dan kuma ku cika adadin kwanakin. Inda da aka ce idan kuka sha ba za ku rama ba, sai ka sha azumi kwana 7, ka sha kwana 5 ko kwana 6, kuma an ce ba za ka rama ba. Yan uwanka musulmi suna da azumi 30, kai kana da 24 ko 23, kaga sun riga sun kere ka kenan. Ko suna da 29, kai kana da 22 ko 23, kaga sun riga sun kere ka. Amma tunda aka ce karama, hikimar cewa karama din litukmilu li'iddata, dan kuma ku cika adadin, yanzu to ba tsere muku ba ta fuskar lada. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum, kuma domin ku girmama Allah bisa ga shiryar da ku da yayi, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya gare shi. Girmama Allah ta hanyar kabarbari a ranar Idi kenan, tun daga safe har zuwa fita masallaci, har zuwa lokacin da liman zai zo a fara sallah. Waɗansu malamai suka ce tun daga lokacin da aka ce an ga wata an shar'anta maka yin takbira a karamar sallah har ya zuwa lokacin da wato ainihin za a fita sallar Idi. Amma idan mafi inganci a karamar sallah, babbar sallah ko har kwana 2 bayan ta ko kwana 3. Sai Allah maɗaukaki ce
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, to kace musu ni a kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, ba sai ya kama kafa da wani ba. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta, in dai suka nemi in ansa musu to zan ansa musu. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, domin su shiryu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce sahabbai sun kasance idan ana cikin tafiya, lokacin da duk suka hau kan wani tudu sai su yi kabbara. An gane ko? Lokacin da duk suka yi gangare sai su yi tasbihi. To sai suna daga muryoyinsu da wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Yace ya ku mutane ku sauƙaƙa wa kawunan ku mana, wanda kuke kira din fa ba wanda baya nan ba ne, ba kuma kurma ba ne. An fahimta ko? To wannan abu da manzon Allah ya faɗa musu, wato yana nuna musu wajen zikirin Allah, wajen kiran Allah subhanahu wataala ba a daga murya, domin wanda yake nesa shi ke bukatan ka daga murya ya wane da ƙarfi kafin ya ji. Amma Ubangiji da yake kusa da kai yana jinka, wato ainihin daga murya din sai zanto rashin ladabi ne. Shi yasa a nan ma wajen addu'a ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayi sun tambaye ka game da ni ce musu a kusa nake. A waɗansu daga cikin asbabun nuzul suka ce sahabbai sun tambaye manzon Allah cewa aqribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunajihi, shin ubangijin mu kusa yake mu yi kalma ta munajati tsakanin mu da shi, wato kalma ta kaɗan kaɗan mai masa magana a hankali, ko a nesa yake sai mun ɗaga murya? Sai wannan aya ta sauka, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Kawo wannan ayar a cikin tsakiyar ayoyin da suke magana akan azumi, ita ko tana magana akan addu'a, dalili ne kan cewa halin da mai azumi yake ciki na yin azumi hali ne na ansa addu'arsa. Manzon Allah ko ya bayyana haka a ƙarara cikin hadisi da yake cewa idan Ramadana ya tsaya, akan rufe kofofin wuta gaba ɗayan su, ba ɗaya da ake bari a buɗe, a buɗe kofofin aljanna ba ɗaya da ake bari a rufe. Sannan kuma wani a ɗaure kan galarru cikin aljannu. Sannan mai shela ya zo yana yin shela, ya kai mai aikata alkhairi matso kusa, lokacinsa ya yi, ya kai mai aikata sharri takaita, wannan ba lokacinsa ba ne ba. Sai ya ce sannan Ubangiji ta'ala yana da bayi da yake yantawa daga wuta a kowane dare cikin daren watan Ramadana tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowane musulmi yana da alkawari tsakaninsa da Ubangiji zai ansa masa addu'arsa a cikin watan Ramadana. To kaga idan ka ɗauki wancan hadisi sannan kuma ka ɗauki wannan aya da aka kawo ta a tsakiyar ayoyin azumi, za ka fita da sakamakon cewa ashe watan azumi lokaci ne na addu'a da ya kamata mu dage da roƙon Allah bukatunmu. Addu'a kuma ba sai mun je umara ba kamar yadda waɗanda suke ɗauka. Ka je umara ba shi ne sharaɗin da ke nuna an karɓa maka addu'ar ba. A'a, yin addu'ar ka tsarkake niyya tsakaninka da Ubangiji, yin amfani da lafazi mai kyau da ke nuna ladabi tsakaninka da Ubangiji, yin addu'ar da kyautata zaton Allah zai ansa maka. Kada ka ɗauka cewa Allah ba zai ansa maka ba. Daidai ba ne mutum ya ɗauka cewa baya da matsayin da Allah zai ansa masa. Ya ɗauka shi ba malami ba ne, Allah baya ansa addu'a sai ta malamai. Ya ɗauka cewa a shi ita mace ce, dan me za ta yi addu'a, ai Allah ba zai ansa addu'a ba sai ta maza, mazan ma sai tsofaffi, tsofaffin ma sai malamai, haka da sauransu. Duk wannan munin da zato ne ga Ubangiji. Mutum ya ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin yana ansa addu'ar sa da zaran ya kiraye shi, da zaran ya tsarkake niyya, da zaran ya cika sharuɗa da ake buƙata na yin addu'a. Wannan shine. Amma ɗauka cewa wai sai mun je umara ne muka yi addu'a Allah zai ansa mana addu'ar mu, shi kansa wannan munanawa Allah zato ne, kuma nuna babu hikima cikin al'amuran Allah ne. Domin cikin masu zuwa umara da waɗanda ba sa zuwa, suwa suka fi yawa? To wannan ne dace da rahmar Ubangiji, ya ansa wa kowa da kowa ko kuma ya ansa wa masu zuwa umara kadai? Ya ansa wa kowa da kowa, tunda ya ce wasu ar-rahmati kullu shay, rahmata ta lawace komai. Amma in ka ɗauka sai wanda suka je umara, ma'ana duk wanda ba ya da ikon zuwa umara an haramta masa addu'a kenan, ba zai iya Allah ya karɓa masa ba. Wannan ya zanto munin zato ga Ubangiji ta'ala. Da haka mu roki Ubangiji ko a ina muke, sawa'un mun je umara ko ba mu je ba, sawa'un maza ne mu ko mata, a cikin wannan wata mai alfarma da azumi a bakin mu ko lokacin buɗe baki. Akwai hadisai da suka nuna ansa addu'ar da azumi a bakinka da rana kenan. Akwai hadisai da suka nuna ansa addu'ar lokacin shan ruwa. Ina fata an fahimta. Kusanci ne na ilimi, cewa yana sanar da mutane da iliminsa. Kusanci ne na ji, yana sanar mutane da jinsa, yana jin duk abin da suke ciki. Kusanci ne na gani, yana ganin su subhanahu wataala. Kusanci ne na rinjaye a kansu da iko a kansu. Kusanci ne na taimako da bayar da gudunmawa a keɓance ga bayansa mummune. To wannan shine nau'i na kusanci da malamai suke fassara kusanci da shi, kamar yadda kuma ayoyin Alqur'ani haka suka nuna, kamar yadda kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka nuna. To sai aya ta gaba Allah ce:
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Ƙarashin hadisin Mu'adh bin Jabal da muka karanto ɗazu, wanda yake ba da bayanin matakan da aka bi na wajabta azumi, mataki na azumi uku a kowane wata, mataki na wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya siyar, sannan mataki na kowa sai ya yi azumi in ba masu uzuri ba. Sai muka tsaya ba mu karasa hadisin ba, sai Mu'adh bin Jabal ya ci gaba da cewa thumma inna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Sirma. Akwai wani mutum cikin mutanen Madina ana kiran shi Sirma bis-sad, Sirma ibn Qais, zalla ya'malu sa'iman hatta amsa, yayi ne yana ta aiki a gonarsa har sai da yamma. Faja'a ila ahlihi fa salla al-isha, ya zo gida yayi sallar isha'i, thumma nama falam ya'kul wa lam yashrab hatta asbaha. To sai barci ya ɗauke shi. Ga ka'ida ko a wancan lokaci dukkan wanda da magariba ta yi kafin ya ci ko ya sha barci ya ɗauke shi, to ko ya farka ba shi ba ci ba shi ba ci ba sha kuma sai gobe iwar haka. To gashi ya je yayi na a gona yana ta aiki, ya zo gida ya ce da matarsa, shin akwai abinci? Ta ce babu, amma bari in je makwabta in tambayo ko na samu maka wani abu. Ya ce to je. Ya zauna kafin ta dawo ga gajiya ga wahala, sai gingide ya ɗauke shi. Tana zuwa ta same shi yana barci, ta ce khaibatan laka, kai tonka. To kaga kenan babu shi ba ci ba sha kuma sai gobe da magariba. Mazajen fama sai aka zarce a haka. Wannan ai su ne ta zarce din, wannan ba ta zarce irin tamu ba gani. Wato sai suka ci gaba a haka, bai ci ba bai sha ba, fa asbaha sa'iman, yawayi gari yana azami. Fara'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa qad jahida juhudan shadida. Manzon Allah ya gan shi ya shiga cikin halin tsanani har yana suma da rana, kamar yadda ruwayar Bukhari ta nuna. Qala sai ce mali araka qad jahidta juhudan shadida, me ya faru na ganka ka sha wahala? Sai ya baiwa manzon Allah labarin duk abin da ya faru. Mu'azu ya ce wa kana Umar qad asaba min an-nisa'i min jariyatin aw min hurratin ba'da ma nama. Shi kuma can Umar dan Khattab shi ma barci ya ɗauke shi, da ya farka kuma yana da kuyanga wanda ya sadaka da ita, da haka sai kasa haƙuri har sai da ya kusance ta, amma ya shiru bai faɗa kowa ba. Shi dai yana tunanin yanzu ga matsala ta faru, kuma ga wancan sahabi shi kuma waye gari da azumi har ya suma. Kaga duk matsaloli wato sun faru da yawa, akwai buƙatar a magance su, ana tarbiyyantar mutane a hankali a hankali. Mu'azu ya ce Umar dan Khattab sai ya zo wajen manzon Allah, fa zakara lahu, ya ambata masa me ya faru. Gashi an dace abin da Umar yayi, ga kuma an dace abin da wannan sahabi ya samu kansa a ciki har yana suma. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Uhilla lakum, an halatta muku lailatas siyami a daren watan azumi, a daren azumi ba rana ba, an halatta muku arrafasu ila nisa'ikum, saduwa da matayenku. An gane ku? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku sutura ne a gare su, su ma sutura ne a gare ku. Matar ka tsaro ce a gare ka ta yadda ba za ka fada zina ba, kai ma tsaro ne a gare ta ta yadda ba za ta fada zina ba. Abdullah dan Abbas ce hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Abinda ake nufi da libas shine natsuwa. In dai har mutum ya girma ya kai shekarun yin aure kuma yana da halin yin aure kuma bai yi aure ba, sai ka samu baya da natsuwa. Ko akwai kuma yar kaɗan ce. Haka ita ma in ta girma ta kai shekarun yin aure ko bata samu ta yi aure ba, sai ka samu ba ta da natsuwa. Aure yana sa natsuwa. An gane ko? Dan Ubangiji ta'ala ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, dan ku samu natsuwa zuwa ga ita mata din. Idan mutum baya da mace baya da natsuwa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. In dai baya da ita to yana zaman larura, sai dai ya ta yin azumi, tunda manzo Allah ce rinka yin azumi. In ko yana da hali to sai, amma in baya da hali to shikenan sai ya ta yin azumi kenan. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allah, Ubangiji ta'ala ya san cewa annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Ku kuna ha'intar kawunan ku. Su ai suke ha'intar kawunan su? Umar dan Khattab da ya zake wa kuyangarsa ba tare da ya faɗa ba dai daga baya zai faɗa manzon Allah. Allah ya san cikin ku akwai wanda suke ha'intar kawunan su, da haka fataba alaikum. Lafazin taba a nan raja'a bikum, sai dawo da ku daga halin haramci zuwa ga hali na me? Halacci. Taba alaikum kenan.
Kamar da ce alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Can ma ba wai an karɓi tuban ku ba ne, a an dawo da ku daga halin tsanani zuwa ga halin sauƙi. An fahimta ko? Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum.